Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ina mika godiya ta ga duk al'ummar da suke bibiyan mu a wannan tasha ta Ansar Da'awatis Sunna. Muna godiya matuƙa sosai. Ga masu son ganin shirye-shiryen mu, da zarar mun ɗaura, ku danna mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawa. Shine zai ba ku damar muna ɗora shiri za ku gani. Sannan kuma ga masu son yin a musu hoto ko bidiyo, muna yi, kamar wanda taro wanda ya shafi sauka ko kuma abu dai na taro dai na abin da ya shafi addinin Musulunci, wannan duk muna yi. Sai ku tuntuɓi wannan lamba, ga ta nan akan, ga ta nan, sai ku domin neman ƙarin bayani sai ku kira. Mun gode.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم. Ba haka, assalamu alaikum warahmatullahi. Muna godiya ga Allah subhanahu wataala da ya sake haɗa mu a wannan karatu mai albarka na littafin Ta'alimul Muta'allim Tariqat Ta'allum, wanda muna 3 ga watan Rajab, hijira ta 1446, wanda ya daidai da 3 ga watan 1, miladiya ta 2025, a wannan masallaci namu mai albarka na gidan ƙasa, wanda muke karanta wannan littafi mai albarka, wanda wannan shine darasi na bakwai a cikin wannan littafi mai albarka. Mun yi nisa a cikin karanta shi, har yanzu dai muna cikin fasulun fi ta'zimil ilmi wa ahadihi, fasali a cikin girmama ilimi, a fasulun kai fil jiddi wal muwazabati wal himma. To a cikin wannan fasalin muke, za mu tashi a cikin baiti wanda malam ya kawo, yake cewa qala Abu Tayyib. Abu Tayyib yake cewa ala qadari ahli al-azmi ta'ati al-azaimu wa ta'ati ala qadri al-kiramu makarimu wa ta'azumu fi aini sagiri sigaruha wa tasguru fi aini al-azimi azaimu. Yake cewa ala qadri ahli al-azmi, a bisa gwargwadon ma'abota ƙoƙari, ta'atil azaimu, abubuwa masu girma suke zuwa. Wani yana nuna maka a bisa gwargwadon abin da yake a ma'abota ƙoƙari, manya-manyan abubuwa suke zuwa. Wata ati ala qadril kiramu, suna zuwa a bisa gwargwadon girma, makarimu, abubuwa masu girma. Wata azumu fi aini sagiri, suna girma a cikin idan wanda yake ƙarami, su ne ma'ana sigaruha, abubuwan da suke ƙanana, ƙananansu. Wa tasguru fi ainil azimi, suna zamtowa ƙanana a cikin idan wanda yake mai girma, azaimu, abubuwan da suke masu girma. Me wannan baitin yake nufi? Yana nufin cewa dukkanin abubuwan da suke masu girma wanda suke zuwa daga ma'abocin himma maɗaukakiya na daga kyawawan ɗabi'u da suna zamtowa ƙanana shi a idansa, baya ganin girmansu saboda himmarsa da kuma yadda yake jajircewa. Amma shi kuma wanda yake ma'abocin kasala, wanda ba shi da himma, to abu wanda yake ƙarami sai ya girma ma a wajensa. To shine abin da yake gaya maka, ala qadri ahlil azmi, a bisa gwargwadon ma'abota ƙoƙari, ta'atil azaim, manyan abubuwa suke zuwa. Wa ta'ati ala qadril kiramu, suna zuwa a bisa gwargwadon girma, makarimu, abubuwan da suke masu girma. To.
To shine wata ati ala qadri kiram, suna zuwa abu sa gwargwadon wanda suke masu girma, makarimu, abubuwan da suke masu girma. Wata azumu, suna girma, fi ainil sagiri, abu sa'idan wanda yake ƙarami, sigaru ha, ƙananan su. Wata gudu, suna zamtowa ƙanana, fi ainil azimi, a idan wanda yake mai girma, azaimu, abubuwan da suke manya-manya. An gane? Warra'azu fi tahsilil ashiya'i, abin da yake sama a cikin samun abubuwa shine aljittu, ƙoƙari, wal himmatul aliya, da kuma himma madaukakiya. Aka ce arrasu shine saman abu ko ƙololuwar abu. To abin da yake na sama, abin da zai sa ka samu abubuwa shine ƙoƙari da kuma himma madaukakiya. Faman kanat himmatuhu hifza jami'i kutubi Muhammad bin Abd ibn Hassan rahimahullah, ya ce wanda himmarsa ta kasance shine ya haddace dukkanin littafin Muhammad bin al-Hasan rahimahullah, Allah ya masa rahama ta'ala. Waqtarana bizalika al-jidd, sannan ya hada tare da hakan da ƙoƙari, wal muwazaba, da kuma lazimta, fa zahiru annahu yahfazu aksaraha, abin da yake zahiri zai haddace mafi abin da yake yawan sa, aw nisfaha, ko kuma abin da yake rabin sa. An gane ko? Faman kana himmatuhu hifza jami'i kutubi Muhammad bin al-Hasan rahimahullah, wanda himmarsa ta kasance zai haddace ko yana so ya haddace dukkanin littafin Muhammad bin al-Hasan, Allah ya masa rahama, waqtarana bizalika al-jiddu, amma kuma ya hada tare da hakan da ƙoƙari, wal muwazaba, da lizimta, fa zahiru annahu yahfazu aksara hatu, abin da yake zahiri zai haddace mafi yawan sa, aw nisfaha, ko rabin sa. Fa amma idza kanat lahu himmatun aliyatun, amma idan ya kasance yana da himma madaukakiya, walam yakul lahu jiddun, amma ba shi da ƙoƙari, aw kana lahu jiddun, ko kuma yana da ƙoƙari, walam takul lahu himmatun aliya, amma kuma bai kasance yana da himma madaukakiya ba, fala yahsul lahu ilmun illa qalil, ba abin da zai same shi na ilimi sai kaɗan. Ma'ana ba abin da zai samu na ilimi in ba kaɗan ba, tunda ya raba waɗannan abubuwa guda biyu ko shine wannan ƙoƙari da himma ɗin ba a raba su. Wa zakara shekul ajallul imamul ustazu radiyallahu mana radiyuddin kenan ko an ne saboriyu rahimahullahu fi kitabi makarimil akhlaq, a cikin littafin makarimul akhlaq yake cewa anna zalqarnain, haƙiƙa zalqarnain, kamar yadda aka sani zalqarnain ko ana Iskandariyar Rum, wani sarki ne na Faris a Rum kenan, zai je Mashrik wal Maghrib ko ɓangaren gabas da yamma. Saboda haka aka kirawo shi Zalqarnain, kuma abocin ƙaho guda biyu, saboda yadda zai ci can ɗin da nan ko. So wasu kuma suka ce, malaman suka ce zai zo yana da ƙarni, wannan ƙaho ne guda biyu, zai zo duniya a wannan lokaci, musamman lokacin da ƙiyama ta gabato, ta zo dab da dab, to shine Zalƙarnain zai zo. To sai ya ce maka anna Zalƙarnain, hakika shi Zalƙarnain, lamma arada an yusaqira, lokacin da ya nufin zai yi nisa, liyastauliya alal mashriqi wal maghrib, domin ya mamaye abin da yake gabas da yamma, shawarar hukama'a, sai shawarci masu hikima, fi zalika, a cikin hakan. Waƙala, sai ya ce kaifa usafiru li hazal qadri min al mulk, ta yaya zan yi tafiya zuwa ga wannan matsayi da nake so in samu na mulki? Fa inna dunya qalilatun faniya, domin ita duniya kaɗan ce kuma mai ƙarewa ce. Ko ya raina abu, yana ganin ai ba zai yi himma kafin ya je ma ai duniya ta ƙare misali. Kaga ba himma tare da shi ko ba ƙoƙari. Yace ta yaya zan je in samu wannan mulkin da nake fatan samun sa da zan mallaka a duniya?
Alhalin ita duniya ɗin nan kaɗanci, mata'un qalil ko kaɗanci duniya, kuma faniyatun mai karewa ce. Wa mulku duniya amrun haqirun, mulkin duniya al'amari ne wanda yake wulakantacce. Falaisa haza min uluwi himma, ya ce wannan baya daga cikin ɗaukaka himma, inda ya nuna shi Zulƙarnain ɗin. Faqala al-hukama'u, sai masu hikima suka ce safir li yahsula laka mulku duniya wal akhirah. To sai suka ce kai tafiya domin ka samu abin da yake mulkin duniya da lahira. Kaga ma abota hikima su suka bashi wannan shawara, suka ce kakkai ƙarancin wannan himma din, ka je ka yi tafiyar domin ka samu wannan mallakar duniya da ita lahira. Wa qala haza ahsan ko, ya ce wannan shine mafi kyau. Wa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce inna Allah ta'ala yuhibbu ma'aliyal umur wa yakrahu safsafaha. An gane ko? Hakika Allah madaukin sarki yana son abubuwan da suke madaukakan al'amura, abubuwan da suke madaukaka masu daraja. Wa yakrahu safsahaha, ma'ana menene safsafaha ko? Sannan kuma yana kin wanda suke na ƙasa ƙasa, abubuwan da suke ƙasa ƙasa. Kaga ma'aliyal umur su ne abubuwan da suke na himma wanda za a yi ƙoƙari a samu manya-manyan al'amura. Na ƙasa ƙasa kuma shine hanya kasala kenan. Wakila an ce fala ta ajal bi amrika wastadimhu fama sala asaka kamastadimi ko kamustadimi. A cikin waƙar aka ce fala ta ajal fi amrika, kada ka yi gaggawa cikin al'amarinka, wastadimhu, ka dawwamar da shi, ko menene ka ci gaba da dawwamar yinsa, kada ka yi gaggawa. Fama sala asaka, aka ce baka saka sandarka ba a cikin wuta don ka ƙona ta, ka mustadimi, kamar wacce za ta dawwama. Ko abin da ake nufi a cikin wannan baitin shine saboda yanda yake rashin himma da rashin jajircewa na mutum, yana gaggawa yana so sandarsa ta yi, ma'ana ya samu a ta yi taushi wannan sandar tasa, kuma ta yi ƙarfi ta dawwama. Saboda haka sai ya saka ta a cikin wuta don ya samu sauƙin sarrafa ta. Saboda haka kaga ba zai samu wannan abin da yake so ba ko? To shine aka ce la ta'ajal din. La ta'ajal fi amrika, kada kai gaggawa cikin al'amarinka, wastadimuhu, ka dawwama wajen yin sa. Fama sala asaka, baka saka sandarka ba a cikin wuta, ka mustadimi, kamar wacce za ta dawwama. Dan ka saka ta a cikin wuta wannan ba zai sa ta dawwama saboda gaggawa da kai ko? Qala Abu Hanifata li Abi Yusuf rahimahullahu ta'ala, Abu Hanifa ya ce wa Abu Yusuf, Allah ya musu rahama baki ɗaya, kunta balidan fa akhrajatka almuwazabatu wa iyyaka wal kasla fa innahu shu'umun wa afatun azimatun. Yake cewa shi Abu Hanifa yake cewa Abi Yusuf, ka kasance kai wawa ne, wanda yake shine balidan ko dan kauye wanda yake wawa. Fa akhrajatka almuwazaba, lizimta ta fito da kai ko ba ka yin wannan. To sai ya ce wa iyyaka wal kasala, na hane ka da yin kasala, fa innahu shu'umun, domin shari ce, wa afatun azimatun, kuma rashin lafiya ce mai girma ita wannan kasala da kai. To haka shi Abu Hanifa yake ga Abi Yusuf, yake ce masa ya hane shi da yin kasala domin wannan kasala ɗin shu'umun ne ko sharri ne, wa afatun azimatun, kuma rashin lafiya ce mai girma. Wa qala shaykhul Imamu Abu Nasir Safar an-Nasariyu rahimahullahu ta'ala, Allah ya masa rahama, ya ce ya nafsi ya nafsi la turhi anil amal fil birri wal adli wal ihsani fi mahali, fa kullu zi amalin fil khairi muktabatun Wa fi bala'in shu'umin kulli zi kasali. Yake cewa ya nafsi, ya ke rai, ma'ana ya raina kenan, ya ke raina tunda mace ce. Ya nafsi, ya maimaita, ya ke raina, la turkhi anil amali, kada ki jinkiri akan yin aiki, jinkirta yin aiki. Abin da ya kira waransa kenan da shi, yana hana kansa akan yin kasala wajen yin ayyukan alkhairai, shine ya nafsi, ya nafsi, la turkhi anil amal, ya ke raina, kada ki jinkiri wajen aikata aikin alkhairai na ƙwarai, kada ki kasala. Fil birri, cikin nagarta, wal adli, da adalci, wal ihsani, da kyautatawa. Fi mahali, mana a cikin wannan fil birri din, cikin nagarta, wal adli, da adalci, wal ihsani, da kyautatawa, fi mahalin, akwai nutsuwa, za a samu nutsuwa a cikin wannan. Sai ce fa kulli zi amalin, dukkanin wani ma'abocin aiki, fil khairi, a cikin alkhairi, mughtabatun, ana kwaɗayinsa, shine algibda, ko za a dinga fatan a sami irin wannan abin da yake da shi. Wa fi bala'in, a cikin bala'i kuma, wa shu'umin, da sharri, kulli zi kasalin, yana kasancewa ne ga dukkanin ma'abocin kasala, shi yake samun wannan bala'i da shu'umci ɗin. An gane? Qala al-musannif wa qad ittafaqa li fi hadha al-ma'na: da'i nafsi takasula wat tawani, wa illa ma'ana fasbuti fi zal hawani, falam ara lil kusala al hazza yu'ta siwa nadamin wa hirmanil amani. Yake cewa shi al-musannif, da'i nafsi at-takasula, ya yake raina, ki bar abin da yake kasala, wata wani, da jinkiri, wa illa, idan kuma ba haka ba, fasbuti, ki tabbatu, fi zal hawani, a cikin ma'abocin kaskanci, ma'ana a cikin hali wanda yake ma'abocin kaskanci. Yana yi wa kansa da ransa na wasiya cewa ya ke raina, ki bar abin da yake kasala da jinkiri, idan ba haka ba to ki tabbatu a cikin abin da yake wulakanci. Falam ara lil kusala alhazza, falam ara lil kusala alhazza, ya ce bana ganin ga wanda suke masu kasala suna da rabo yu'ta da za a ba su, siwa nadami, in ban da nadama, wa hirmanil amani, da kuma haramtawa ga abin da suke buri su same shi. To dukkan wanda suke kusala, masu kasala, ba na ganin za a ba su wani kaso in ba abin da yake nadama ba, da kuma haramta musu abin da suke fata, shine al'amaniyu, laysa bi amaniyukum wala amani ahli kitab, ko kamar yadda Allah ya faɗa. Wakila, an ce, kam min haya'in wa kam ajizin wa kam nadamin kam min tuwallada lil insani man kasala. Kai me yasa baka ji? Kam min haya'in, nawa ne wanda yake daga cikin raye, wa kam ajizin, nawa ne daga cikin wanda yake mai gajiyawa, wa kan nadamin, nawa ne daga cikin wanda yake mai nadama, jammin, mai yawa, tawallada lil insani, ya haifar wa mutum, min kasali, na daga abin da yake kasala. An gane ko? Yace abin da ake nufi shine kan min haya'in, na daga kan min haya'in, nawa ne daga cikin abin da yake kunya, wa kam ajasin, da kuma nawa ne daga cikin abin da yake gajiyawa, wa kan min nadamin, nawa ne daga cikin abin da yake nadama, jammin, wacce take mai yawa, Tawallada lil insani, da ta haifar wa mutum, min kasala, fiye da abin da yake kasala. Ko kasala ita ta haifar masa wannan. Ita kasala ita take haifar wa mutum nadamin jammin, ma'ana tuladu nadamin jammin, tana haifar da kasala wacce take mai yawa saboda kunya da kuma gajiyawa da nadama. An gane ko? Abin da yake nufi, yana nufin a cikin waɗannan baituka mafi muni daga cikin al'amura an shine dalili daga cikin dalilai da suke halakarwa, suna da yawa da suke halakar da mutane, musamman lokacin da ya zamto mutum ya waye gari saboda rashin himmarsa da rashin jajircewarsa ma'abocin mulki ne, to amma saboda kasala da rashin himma sai a ƙwace wannan mulkin nasa, ya dawo ba shi da komai. Sannan kuma za ka sami wanda yake ɗan kasuwa, yana kasuwanci amma baya jajircewa wajen neman abin da yake na kuɗinsa, je ka zauna. Saboda haka amma dalilin wannan sai ya talauci saboda kasala, saboda rashin jajircewa wajen wannan neman kuɗin da yake. To don haka sai yake cewa abin da yake kan ɗalibin ilimi shine ya zamto kada ya yi tarayya da kasala da duk abin da yake zai ɗauki hankalinsa da zai hana shi jajircewa. To sai yake cewa ƙarashin baitin: iyaka an kasalin fil bahasi an shubahin, fama alimta wa ma qad shazza an kasali. Yace iyaka an kasalin, na hane ka daga yin kasala. Ka gane su, ka gane? To shine iyaka an kasalin, na hane ka daga yin kasala, fil bahas, a cikin yin bincike na ilimi, an shubahin, akan abin da yake shubuhohi, fama alimta, duk abin da ka sani, wa ma qad shazza anka, duk abin da ya buya daga gare ka, sali, ka tambaya. To shine ya ce ya hane ka da yin kasala a cikin bincike akan abin da yake shubuhohi, abin da ya kama da daidai, abin da kake kokonto a kansa. Fama alimta, duk abin da ka san shi, to masha Allah, sai ka aiki da shi. Wa ma qad shazza anka, abin da kuma ya buya daga gare ka, sali, ka tambaya. Wa qad qila, an ce alkasalu min qillati ta'ammuli fi manaqibil ilmi wa fadli. An ce ita kasala tana daga cikin ƙarancin lura a cikin abin da yake ɗabi'u na ilimi, manaqib ke. Manaqib yana iya zuwa da ma'anar fada'il, falaloli. To amma tunda an kawo su guda biyu a nan, sai ya zamto ɗabi'un wannan ilimi da kuma fadlihi wa fada'ilihi, da falalolinsa. Fayan bagi lil muta'allimi, ya kamata ga ɗalibi mai koyon ilimi, an yaba hasa nafsahu, an yaba asa nafsahu, nan yaba asa ne ko da me ya zaburar da kansa ala tahsili, akan neman ilimi, ma'ana samun ilimi, wal jiddi, da ƙoƙari, wal muwazaba, da kuma lizimta, bit ta'ammuli, da lura, fi fada'ilil ilmi, ma'ana fi fada'ilil ilmi, a cikin falalolin ilimi. Fa innal ilma yabqa bi baqa'il ma'lumat, domin haƙiƙa shi ilimi yana ci gaba da wanzuwa da abin da yake wanzuwar ilimin muka. Ilimi yana ci gaba da wanzuwa da wanzuwa ilimin muka ko. Wal malu yafna, ita kuma dukiya tana karewa. Kama kala amirul mu'minina Aliyun bin Abi Talib karramallahu wajha, ya ce kamar yadda amirul mu'minin Sayyidina Ali dan Abi Talib ya faɗa, radiyallahu an, shine radiyallahu an, ya ce radina qismatal jabbari fina lana ilmun walil juhali malu, fa innal mala yafna an qaribin wa innal ilma yabqa la yazalu. An gane ko? Shine maganar da Sayyidina Ali ya faɗa. Yake cewa radina qismatal jabbar, mun yadda da rabon aljabbaru, Allah kenan, Nan yana nufin aljabbaru Allah kenan, mun yarda da abin da ya kasa ya raba ya bamu na daga abin da yake Allah ya bamu ilimi, su kuma maƙiyanmu an ba su dukiya. To shine abin da Sayyidina Ali yake nufi, radina qismatal jabbar, mun yarda da rabo na Allah aljabbaru fina da ya bamu. Lanal ilmu, ilimi yana gare mu, walil juhali malu, su kuma jahilai suna da dukiya, su ne maƙiyanmu kenan. Fa innal mala yafna, domin haƙiƙa ita dukiya tana ƙarewa ko an ƙaribin a kusa. Wa innal ilma, haƙiƙa shi kuma ilimi ya buƙa yana ci gaba da wanzuwa, la yazalu, baya gushewa. Ko yaushe ko mutum yana raye yana tare da iliminsa, ba a fashin ilimi. Ko a yayi gari a ce ai wani da yana da ilimi ko an masa fashi da makaminsa ko ba a yin wannan, yana kwakwalwarka. Bal huwa ayatun bayyinatun fi suduril ladzina utul ilm, ko ayoyi ne a cikin kirazan ma'abuta ilimi da ilimin kansa. Ba a waye gari a ce ai da wani mai ilimi ne yanzu kuma ya zama jahili, ba zai taɓa yiwa ba ko sai dai a ce wani da yana da kuɗi amma yanzu ya talauci, saboda ba ta da kima ita dukiyar. Abin da yake ba shi da kima shi ake sace shi ko kuma ake rasa shi. Sai dai a ce wani mai ilimi ne, tsawon rayuwarsa yana da ilimi kuma ya mutu da iliminsa, ya bar abin da aka ga dama daga cikin ilimin nasa. To shine ya gaya maka fa innal mala yafna an qaribin, domin hakika ita dukiya tana karewa a kusa. Wa innal ilma yabqa la yazalu, domin kuma shi hakika ilimi yana ci gaba da wanzuwa baya gushewa. Wal ilmun nafi'u yahsilu bihi husnu dhikri wa yabqa zalika ba'da wafatihi fa innahu hayatun abadiyatun. Yace wal ilmu, shi ilimi annafi'u mai amfani, ya hasulu bihi husnul zikir ko yana samu da shi kyakkyawan ambato. Shi wanda yake da wannan ilimin ko yaushe za a dinga ambatansa da kyakkyawan ambato. Sannan wa yabqa zalika, hakan kuma yana ci gaba da wanzuwa ambatansa na ma'ana a masa kyakkyawan ambatan ba'a da wafati, bayan mutuwarsa ba za a daina ambatansa da alkhairi ba. Ka Abi Huraira radiyallahu anhu mina sahaba, kamar sayyidina Abi Huraira daga cikin sahabbai wanda ya rawaito hadisi 5,000 da yan kai ko min zakirati, abin da yake kwakwalwarsa. Baya daga cikin masu kuɗin sahabbai, yana daga cikin talakawansu ahlus sufa. Saboda addu'ar da manzo Allah ya masa, Allah ya bashi ƙwaƙwalwa ta kwamfuta, komai ya ma'ana zai haddace shi a take nan take dan yake haddace abu, baya taɓa manta shi. To saboda haka kaga wannan yana daga cikin abin da ya nuna maka daraja ta ilimi. Allah yana ba da shi ga wanda ya so daga cikin bayinsa. To shi yasa yake cewa shi ilimi mai amfani yana ana ma'ana mutum yana samu da shi husnul zikiri, kyakkyawan ambato. Wa ya baqa zalika ba'da wafatihi, kuma hakan yana ci gaba da wanzuwa har ma bayan mutuwarsa. Fa innahu hayatun abadiyatun, domin shi haƙiƙa rayuwa ce ta har abada. An shadana a shekul imamul ajallu, yayi mana waƙa a shekul imamul ajallu, ma'ana Zahiruddin mufti al'imma, mufti al'imma shine Hassan al ma'ana Hassan ibn Ali al-ma'rufu bil me Marginani ko wanda aka fi sani da Marginani rahimahullahu ta'ala, Allah masa rahama. Yace aljahiluna mauta qabla mautihim wal alimuna wa in matu fa ahya'u. Yake cewa wal jahiluna, su jahilai, mauta matattu ne, qabla mautihim, tun kan su mutu a mace suke dan su jahilai. Saboda me? Saboda ba su da ambato, ba ambatan su da komai. Duk inda za a zauna a mace mutum yake ko ba ambatan su cikin mutane, tunda matacce ne bai da ilimi tun rayuwarsa. Wal alimu, da su kuma masana malamai masu ilimi, wa in matu, ko da sun mutu, fa ahya'un, su rayayyu ne. Saboda me? Su suna zamtowa rayayu ne saboda ana ci gaba da ambatansu da ake musu kyakkyawan ambato a duniya. Ko duk sanda aka ambata aka karanta wani littafi, za a kira sunan malami kaza, ko a ce malami kaza ya rawaita hadisi in sahabbai ne ko tabi'ai ko atba'u tabi'in ko malami kaza.
Za a yi musu kyakkyawan ambato, su ba sa mutuwa. Ka gane hikimar da yake nufi a baitin ko? Su jahilai an ce matattu ne tun kafin mutuwarsu, tunda ba a ambatansu, ba ya san su ma, ba su da darajar ma da za a dinga ambatansu saboda jahilcinsu. Amma su kuma malamai masana, ko da sun mutu su rayayyu ne, saboda za a ci gaba da ambatansu da alkhairi. Watakila wani ya rubuta littafi ma, za a ɗauko littafin, duk lokacin da aka karanta za a ce littafin wane ne, kamar Arba'una Nawawi ko Riyadu Salihin, Umdatul Ahkam, ga sunan Akhdari, suna nan raye kamar su shekara nawa da mutuwarsu, amma har yanzu, har gobe, har jibi, har tashi alƙiyama ana ci gaba da karanta littafin su. Wa anshadana Shaykhul Islam Burhanuddin, ya ce Shaykhul Islam Burhanuddin yayi mana waƙa, yake cewa: wa fil jahali qabla al maut mautun li ahlihi, fa ajsamuhum qabla al quburi quburu. Ko sai yake cewa: wa inna imra'an lam yahya bil ilmi mayyitun wa laysa lahu hina nushuru nushuru. To sai yake cewa wa fil jahali, a cikin jahilci, qabla al maut, kafin mutuwa, mautun, mutuwa ce, da ahalihi, ga ma'abotansa. Shi wannan jahilci, ai jahilci mutuwa ne ga ma'abotan jahilcin, tun kan masu mutu su matattu ne. Fa ajsamuhum, jukkunan su, qabla al-quburi, kafin a saka su cikin kaburbura, kuburin su din kansu kaburburan ne wannan jikin nasu, tun kan a shigar da su cikin kaburbura, to dama a matsayin kaburbura suke, a matsayin matattu suke. An gane? Wa inna mra'an lam yahya bil ilmi mayyitun. Yace wa inna mra'an, haƙiƙa shi mutum, lam yahya bil ilmi, ba zai rayu da ilimi ba, mayyitun ko ya zamto matacce. Ko kuma wa inna mra'an lam yahya bil ilmi, haƙiƙa mutumin da bai rayu da ilimi ba, to mayyitun, matacce ne. In dai bai rayu da yana da ilimi ba, to wannan sunansa matacce. Walaysa lahu hinan nushuri, ba shi da abin da yake komai lokacin da za a tashi mutane daga cikin kaburburan shi, ma'ana kaburburan su, nushurun tashi ko ai ba shi da wani abin da yake intiba, faɗakuwa daga cikin abin da yake gafala. Lokacin da zai rayu za a tashe su daga cikin kaburburan su, jikunan su za su tashi daga cikin kaburburan su, za su zamto dama dama a macen suke ko suna cikin kasala, kamar yadda Allah yake cewa wanda suke cin riba, allazina ya'kuluna riba la yaqumuna illa kama yaqumu allazi yatakhabbathu shaytanu min al-mas. Ko wanda suke cin riba za su tashi daga cikin kaburburan su kamar wanda shaytan a wannan me yake da suna aljani ne ya shafe su da hauka, haka za su tashi daga cikin kaburburan su. To kaga ana aka ce wa inna mar'an lam yahya bil ilmi mayyitun wa laysa lahu hina nushuri nushurun, ba shi da komai lokacin tashi daga abin da yake tashi go daga cikin kaburbura. Wa qala ghayruhu, waninsa daga cikin malamai suka ce akul ilmi hayyun khalidun ba'da mautihi wa awsaluhu ta turabi ramimu wa zul jahli mayyitun wa huwa yamshi ala thara yuzannu min al ahya'i wa huwa adimu. Ko haka ya ce, akul ilmi, ma abocin ilimi, hayyu raye ne, khalidun mai dawama, ba da mauti bayan mutuwarsa yana ci gaba da dawamar rayuwar, raye ne raye ne. Wa ausaluhu tata turab, ko abin da yake mafasil shine ausaluhu, gabansa, wa ausaluhu tata turab, gabansa suna ƙarƙashin ƙasa, ramimu ko sun rididdige sun ruɓe. To amma shi kuma raye ne, an sa shi a ƙasa a kabari, duk jikinsa da gabansa sun ruɓe, amma kuma shi raye ne. Wazul jahali, ma abocin jahilci kuma bayutun matacce ne, wa huwa yamshi ala thara, shi kuma yana tafiya akan ƙasa, matacce ne tun kan baya mutu, gawa ce take tafiya akan ƙasa ko. Yuzannu min al ahya'i, ana zata yana daga cikin rayayyu, wa huwa adimun, shi kuma rashashe ne ko matacce ne, an rasa shi ba shi. An gane? Wa qala al akhar, Wani daga cikin malamai ce hayatul qalbi ilmun fagtanimuhu wa mautul qalbi jahalun fajtanibuhu. Ya gaya ma ya ce hayatul qalbi, rayuwar zuciya, ilmun shine ilimi. Rayuwar zuciya tana kasancewa da ilimi. Sai ce fagtanimuhu, karibace shi, shi ilimi. Wa mautul qalbi, mutuwar zuciya, jahalun shine jahilci. Jahilci shi yake kashe zuciya. Fajtanibuhu, ka nisance shi, ma'ana ka nisance shi, shi wannan jahilci. Wa anshadana a shekul ustazu shekul islam Burhanuddin rahimahullah, Allah ya masa rahama, ya ce zawul ilmi a'ala ma'ana rutubatan ko fil maratibi wa min dunihi izzul ula fil mawakibi. Yake cewa a zawul ilmi, ma'abota ilimi, a'ala rutabatan, su ne masu ɗaukakar matsayi, fil maratibi, a cikin matsayi. Wa min dunihi, wanda yake saɓaninsa, izzul ula ko shine ƙasƙancin ɗaukaka, fil marakibi, a cikin abin da yake mahaya. An gane? Fazul ilmi ya buƙa izzuhu muda'ifan wa zul jahali ba'da al mauti tahta tayarib at-tayarib ko. To sai yake cewa fazul ilmi, ma'abocin ilimi, ya buƙa izzuhu, ɗaukakarsa, izzarsa tana ci gaba da wanzuwa, muda'ifan, tana ninnunkuwa, wa zul jahili, ma'abocin jahilci kuma, ba'adal mautu, bayan mutuwa, ta tattayaribi, yana ƙarƙashin ƙasa. Sai ya ce fa haihata la yarju madahu manirtaka, mana haihata ko sai ya zamto ana nesanta ka, ka nesanci haihata haihata, la yarju madahu manirtaka ruqil, ma'ana ruqil walil mulki walil kata'ibi. To sai yake cewa fa haihata, ya nesanta, yarju madahu, yana fatan abin da yake kaiwa, manirtaka, zuwa ga abin da yake ƙololuwa, shine ruqi waliyil mulki, ya hau matsayin ma'abocin mulki, walil kata'ibi, ma'ana wanda yake shugaban wannan runduna ko ba zai taɓa samun wannan ba saboda rashin himmarsa. Sa'umli alaikum ba'da ma fihi fasma'u, ya ce da sannu zan faɗa a gare ku wani sashi wanda abin da yake a cikinsa zan gaya muku, ku saurara. Fa bi hasrun, a tare da ni akwai gajiyawa, an zikiri kullil manaqibi, akan ambatan kowace falala ta wannan ilimin. Huwan nuru, ya ce shine haske, kullun nuri, dukkanin haske, yahadi anil ama, da yake shiryawa daga makanta. Wa jahali, ma'abocin jahilci, marar dahari bainal gayahibi ko yana wucewa a cikin da yake wucewar zamani, bainal gayahif, tsakanin abin da yake tsananin duhu, shine gayahif. To shine ma'abocin jahilci. An gane ko? Yana tafiya cikin abin da yake tsakanin duhu, tsananin duhu. Lokacin da ga ko za da wannan ba zai iya gama shi ba. In muka zo mu maimaita shi wannan baitin gaba ɗaya da wanda za mu shiga insha Allah a yi bayani sosai. Lokaci ya riga ya ƙure ne, ba zai a karanta su duka ba, sai dai idan lokaci ya kai, Allah ya kai mu sati mai zuwa za mu ɗora insha Allah. Wa sallallahu wa sallam ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillah.
Sannan kuma muna buƙatar al'umma ga duk wanda ya ga bidiyon mu ya yada shi ta hanyar group group na kamar WhatsApp, ga kuma abin da ya shafi su TikTok, Facebook, hanyar dai sadar da zumunta. Ya kamata duk wanda ya kalli bidiyon mu ya yada shi. Sannan kuma ga masu son su kawo wannan tasha ziyara, hanya a buɗe take. Za su iya tuntuɓar Malam Mustapha ta hanyar lambarsa, sannan su yi masa magana. Hanya a buɗe take in Allah da. Kamar misali matasa, kowa inda yana so ya kawo ziyara a wannan tasha, hanya a buɗe take.